A cikin shirin na wannan rana muna tafi da waɗannan batutuwa.
Ana ta cewar ‘'ya'ya su fito su ilimi, kawai ana nuna mana da ‘'ya'yan talaka kawai mu koma mu musu awar sayan mana da awara a bakin titi da dallan dankali.
Malama, idan an ƙara kuɗin biredi, mu dai ba haka muka so ba, amma mu dai gaskiya ana takura mana.
Abin da ya haɗa da su sun zo sun sai shilisho guda ɗaya a gona ne, na yi kuskure.
Ai mana afuwa, mun yi rigataran gwaɗa babu kanin sallama, ko da yake dai kamar kulli yaumin, muna somawa ne da sunan Allah da salatin ma'aiki tare da gaisuwa mafificiyar tsarki da kamala ta assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu masu sauraronmu, da fatan mun same ku cikin ƙoshin lafiya da lumana, a don haka sai ku ɗaga hannayenku. Mu roƙi Allah ya haɗa mu da dukkanin alkhairan da ke wannan rana, ya ƙara ɗaukaka rayuwanmu mai albarka, ya kuma kula da lamuranmu baki ɗaya. Sai kuma ku gyatta zama domin sauraron shirin na
Baba Suda, Sarkin Labari.
Kafin mu fara yi wa rahotannin da muka ƙunso muku ɗauki ɗaiɗai, za mu ɗan fara karyawa da wannan. To, mu yaye kallabin shirin na wannan rana, da waiwaye zuwa shirin amma na ranar Laraba, inda nake fatan sada ku da jakadan Suda, Hassan Mamuda Ya'u, ya karanto wasu daga cikin saƙonnin ra'ayoyin da muka sa kuka turo mana lokaci ya iya ba mu dama kan jigon rahotannin ranar, inda jami'an Karota suka yi wani babban kamu wanda suka tarkata wasu ‘'yan Hizba.
Za mu fara da saƙon Aminu Kunya Ja'yan wanda yake cewa, to, ‘yan Hizba a hannun Karota, to Allah ya kiyaye amin. Haba ‘yan mata, ya kamata ku koma garinku Adamawa, domin kuwa Kano ba garin fitsara ba ne. Saƙo daga Sani bin Aliyu mai makulli bakin Gashash, shi ko wannan saƙon cewa yake, waɗannan matasa Allah ya shirye ku, a ra'ayin Alhaji Bello Yargaya, matasa da ‘yan mata Allah ya shirye ku amin. Saƙo daga Mu'awiya Mumini, kai jama'a, Allah ya ci gaba da tona asirin ɓatagar amin. Wannan ra'ayin Ayuba Abubakar Zage ne, yayin da kuma Muhammad Rabi'u Faragai yake cewa, haba bayan Allah, abin da kuka yi bai dace ba, ana tunanin wuta a makera sai ga ta a masaka, Allah ya kyauta. Sako daga Nusaiba Maman Haidar, kuma da saƙon Maman Haidar din ne za mu dakata da karanto sakonnin naku bisa yanayi na lokaci.
Hassan. Da haka ne kuma za mu leƙa ɗakin labarai na sada ku da Ahmad Rabi ɗan mutan Ja'en ya karanto muku labarai amma taƙaice, tunda haka dai al'adar shirin ta sunnanta.
Ma'aikatar matasa da wasanni ta ƙasar nan za ta horar da matasa sama da 36,000 ilimin fasahar zamani tare da haɗin gwiwar kamfanin Microsoft. Mataimakin ministan matasa da wasanni na ƙasa kan harkokin yaɗa labarai Mr. John Joshua ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya raba wa manema labarai a Abuja. A nan kuma malamin addinin Musulunci a nan jihar Kano, Malam Naziru Dattiya Sayyidi, ya yi kira ga al'ummar musulmi da su ƙara ƙaimi wajen sada zumunci domin babban jigo ne da yake kai mutum ga samun rahamar Ubangiji. Ya ce mata su daina nuna ƙyashi ga dangin mijinsu, domin kuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda baya sada zumunci ba zai shiga aljanna ba. Ahmad Rabiu Ja'en ɗauke da labaran.
To Ja'en, Allah ya ba mu ladan da yake cikin masu sada zumuncin. Yanzu kam sai mu numfasa, kana mu sauka kan jigon rahotannin shirin da muka tanadar muku, kan batun faɗuwar wasu daga cikin ɗaliban jihar nan a jarabawar qualifying.
Kuma yana ɗaya daga cikin waɗanda suka faɗi wannan jarabawa. Ina roƙon mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ya taimaka a biya mana kuɗin jarabawa. Gashi likita nake so in zama, amma in ban iyayena ba su da halin da su iya biya min kuɗin wannan jarabawa in zana.
Qualifying ya fito, result ya fito, amma ina daga cikin wayanda ba su ci ba. Akwai wayanda ba su ci ba a makarantar mu da dama, kuma ni ba yadda za a yi a ce na iya biya, iyayena ba su da ƙarfin da za su biya. Muna neman gwamnati da ta tallafa mana, ta agaza mana, ta yi duba na adalci, ta san yadda za ta yi da mu.
Makarantar gwamnati gaba ɗaya ma kaf ajin mutum uku ne wallahi suka wai 13,000 mu makarantar mu suka ci. Muna kira da gwamnati ta taimaka mana dan Allah dan Annabi, mu 'ya'yan talakawa ne, karatun nan yanzu wallahi ba yi ake yi ba in dai ba a taimaka ba. Dan Allah a taimaka mana mi karatun nan.
Yau Alhamis 24 ga wannan wata na Yuni, ita ce ta kasance jajiberin ranar da ake kyautata zaton an bayar ta rufe biyan kuɗin ɗaliban da suka faɗi.
Aikin yanzu yanzu sai Allah, kuma bai kamata ma a ce wai gwamnati ya kamata ta duba, ko da ba za a iya ba da gaba ɗaya ba sai a ba da rabi. Mu iyaye ai ƙoƙarin mu ya za mu ciyar da masu su zo su samu ilimin ma shine ake cikin yanzu.
Ana ta cewar ‘ya'ya su fito su ilimi, to gashi yanzu mun je takardar ma kwam da za a ba wa ‘ya'yanmu kawai ma su san sun ci ko ba su, sai da suka zo suka karɓi kuɗi a hannunmu, sai bayan an gama tattara kan kuɗin sai aka ce wai su tafi. Da me za mu biya? Da shekarunmu za mu biya? Ga damuna, ga babu kuɗi, ga abu komai an takure talaka a ciki. Kawai ana nuna mana da ‘ya'yan talaka kawai mu koma mu musu awar su mana suya su sayan mana da awara a bakin titi da dallan dankali.
Abin da ya tunatarwa a nan shi ne, kowane mahaluki ya san a makaranta ne ake koyar da karatu domin a iya rubutu, kuma a can ɗin ne malamai suke koyar da karatu har ake iya kaiwa ga karantawa. Yau dai ba jiya ba, domin komai ya bambanta, ko supermarket in ka je ba a ciniki sai dai ka karanta, in ka je banki karɓar kuɗin kama sai dai ka rubuta. Yau dai ilimi shi ne ginshiƙi na al'umma mu fahimta, domin komai in za ka yi sai da nuna shaida ta karatu. Hatta sana'ar yankan farce wata rana sai da karatun, tunda a yau an fara hatta gadi sai an yi karatu, aikin shara ɗan aikin ofis wai yau shi ma sai da karatu. Mai sauraro, ko ka san sunan tsokanar da haziƙan yara suke kiran yaran da ba sa zuwa makaranta kuwa, to sunan shi ne wawa, mai yin fashi kuwa soko, mai yin latti kuwa dolo, mai wasa kuwa malo. Shi kuwa mai yin bacci a aji sai suka haɗe masa da cewa soko, dolo kuma dalholo. To sai dai kuma idan suka daure ba sa yin ɗayan biyun wannan, ta kai su ga gama sakandare har jami'a, to su ne ke zama manyan gobe, wata ran su ne ‘yan siyasar goben dai. So bara mu jingine wannan izinar, mu kuma koma inda muka somo. Tuni dai an shiga kiraye-kiraye da ƙatuwar murya ga gwamnatin jihar Kano da masu ruwa da tsaki da su taimaka waɗannan yara nasu domin biya musu kuɗin wannan jarabawa. Comrade Khalifa Magadi Sa'id shi ne kakakin ƙungiyar ɗalibai na ƙaramar hukumar birni, wadda a turance ake ce mata Kano Municipal Student Association.
Wannan jarrabawa ta qualifying sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaso 10% na ɗaliban da suka zana wannan jarrabawa ne suka samu nasara. Abin tambaya a nan shine, yaya makoma kaso 90% za ta kasance? To mu kaddara ma cewa kaso 20 na bisa 90 iyaye sun biyo 'ya'yansu, muna da ragowar kaso 70%. To wannan kaso 70 ɗin bisa ɗari za su zama gaskiya barazana ce a al'umma. Duk yayin da aka ce yaro ya zama drop out, to gaskiya ba ƙaramin ƙalubale ba ne. Kuma muna ƙara kira da a ƙara wa'adi, duba da wannan Juma'a mai zuwa shine lokacin da za a rufe. To amma zuwa nan da koda ƙarshen sabon wata ne, na san Allah da wannan ma zai taimaka.
Shi ma daraktan gamayyar ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan Adam na jihar Kano, Ƙaribu Yahaya Lawan Kabara, a nasa ɓangaren ya alaƙanta faɗuwar jarabawar da ɗaliban suka yi da zargin malamansu.
Ina ganin wannan sai a bawa Allah, Allah zai yi hukunci akan wannan zargi ko tabbacin da ake samu na cewa wasu daga cikin malamai sun kada ɗalibai. Domin in muka ɗauko yan uwanmu na kudu ba haka suke yi ba, su kullum ƙoƙarin su ya za a yi matasan su su wuce. In an ce mu kuma kullum ƙoƙarin mu ya za a yi matasan mu su faɗi, to kaga kenan nan gaba babu manyan gobe, wanda daga matasan ake samu su zama manyan gobe. Na farko dai muna ƙara kira da gwamnatin jihar Kano da ta nemi ƙara musu lokaci wajen neman kuɗin da su iya biya idan gwamnati ba za ta iya tallafa musu ba.
To abin jira a gani shine lokaci, ko za a ƙara kwanakin biyan kuɗin, ko kuwa ita gwamnatin za ta rungumi lamarin domin ita ce uwa ga kowa da kowa, ko da yake dai a kwanakin baya ma na ji ta biya kuɗaɗen karatun ‘yan ƙasar waje, ɗaliban da suka faɗi kwalifayin kuma ga su ga Allah ga su kuma Ganduje na gwaggwame ban mamaki. Kuma wannan labari shi ya zamo jigo a cikin jerin rahotannin da muka ƙunso muku a wannan rana.
Za kuma ku iya bayyana mana ra'ayoyinku masu sauraro a kai, tun da lamarin mai ban tausayi ne, ta turo mana da saƙo a lambar waya 08091144995 muna dakonku. Yanzu kuwa sai mu je ga batun da ya fara ƙwanƙwaso ƙofa na tashin farashin kuɗin mummuki, gwari-gwari dai burodi, kafin mu nutsa tare da sauka ƙasa-ƙasa zuwa ga masu cin burodin. Bara mu fara da yin taɓin alli da sakataren ƙungiyar masu sayar da burodin na jihar Kano, wato Kabiru Hassan Abdullahi, domin jin musabbabin da ya sa za ta da farashin nasa.
Kamar yadda umarnin uwar ƙungiyar masu bread ta ja ta ƙasa gaba ɗaya ya gabata cewa sun umarci duka ƙasar nan gaba ɗaya kowane ɓangare ya ƙara kuɗin biredin shi, to shine yau muka haɗu mu tattauna domin mu fitar da matsaya akan abin da ya kamata mu ƙara wanda zai zama ba mu takura mutane ba kuma mun takura sana'ar gaba ɗaya. Domin dai duk abin da ake yi so ake a samarwa al'umma ingantaccen abinci. Dole ne yanda kaya suka yi tsada, to dole sai ya zamanto an siye su da tsadar nan kuma an sarrafa kayan ta hanyar da za a ci riba.
Wannan shi ake kira an shiga tsilla-tsilla. To ko yaya masu gidajen biredin da suke sarrafa shi har ya zo ga al'umma suke kallon lamarin?
Dole ne a yanzu mutum yana so ko ba so, in dai yana so ya tsaya yi abinci mai inganci wanda jama'a za su karɓa kuma su yi shi, gwamnati kuma ta amince da abin da yake yi, to ya ƙara wa biredi kuɗi.
In ka zo ka ce an ƙara fulawa, an ƙara siga, an ƙara gishiri, an ƙara meye, ka zo ka ce za ka rage quality da quantity na biredin ka, kwastoman ka ba za su gamsu ba.
Dai harkar nan ta biredi ake ciki, kowane abubuwa nata yayi gaba. Duk abin da ka samu wanda ake saya a ƙara a biredi nan, komai kuɗin sa ya ƙaru. Saboda kullun a baya muna jan hankalin mutane ka inganta sana'ar nan, shi kansa mai saya ya san cewa ka bai abu mai inganci. Amma an ƙara ma kuɗi a ce wai ka bi hanyar da zaka rage din, wannan ba ci gaba ba ne ba, komawa baya ne.
Lallai. Mai sauraro, kasancewar wasu daga cikin masu gidajen biredin sun yi na'am da ƙarin farashin kuɗin, ko yaya ya ku bayi masu siya za su yi? Na iya dai jiyo wasu na cewa, wai shi talaka dan ana kallon sa wagai ruhum ne, shi yasa ake yin su kuwa a kansa? Ga dai wasu masu siyan biredin da bakinsu ku ji azantawar da suka yi da jakadiyar Suda Aisha Ibrahim Abdul.
Malama, idan an ƙara kuɗin biredi mu dai ba haka muka so ba. Amma mu dai gaskiya ana takura mana, saboda gashi nan biredi dan aka sa maka biredi ₦60 aka ce ka cinye shan haɗa ka da aiki. Amma yanzu gashi na 150 cinyuwa yake hada neman ƙari, kuma gashi ana neman a ƙara. To mu dai gaskiya muna neman afuwa a rangwanta mana.
Mu dai ba mu ji daɗin harkar nan ba. Nan gaba gaba dai muna gani gaskiya wannan abin da ya fi ƙarfin mu. Mu da muke zuwa mu ɗan sai na cin mu yau da gobe, saboda haka wallahi gaba gaba sai mun haƙura.
Gaskiya dai ni biredi ne ma zama abin rayuwata, saboda ni in dai ban sha shayi ba safe da yamma bana jin daɗi. Kuma aka ce biredi ya da tsada, kin sai ya mu sha wahala yanda ba ma zato.
To kuwa ɓangaren masu sarar burodin da suke saka sha akwaku su goya a bayan baburansu suna bi tireda-tireda da guraren masu shayi domin kai musu su ma su samu riba, yaya suke kallon wannan lamari?
Duk da wasu ba wai buƙatar mai kyau suke ba, buƙatar kawai su ci su ƙoshi suke. Amma in dai zaka inganta kayanka, insha Allah na san ko da an yi ƙari mutane ba za su yi kuka ba akan mutum ya sai wanda zai zo ya ce bai ji daɗin sa ba.
Tunda kaga suna korafi akan abubuwan da suke siya yayi tsada, kuma bai kamata a ce mu da muke ɗaukowa mun katse musu uzuri ba. Ya kamata a sa uzurin su akan abubuwan da suke siyowa akan yayi tsada, amma dole mu a sa uzurin su abin da ya kamata su yi su yi akai.
Fatanmu dai a nan shi ne, roƙon Allah ya shiga lamarin kuma ya sa a samu sassauci, domin dai gudumar wahalar rayuwa ba ta sauka a kan kowa sai talaka bawan Allah. Masu iya magana dai sun ce, in ka ƙi ji, to la shakka ba za ka ƙi gani ba, idan har kuwa an samu saɓani ka gani, to ba za ga alheri ba. Rashin ganin alherin kenan da wani matashi mai suna Anas Abdullahi ya yi, inda ya ƙware sosai kuma zarge-zarge suka yi yawa a kansa, angon maƙera mun daɗu wajen koya wa yara saƙa a mugun zare. Ko da yake ya ce abin da ake zargin yayi a yi masa afuwa, sharrin shaiɗan ne da tallafin zuƙe-zuƙe da suke tunzura shi.
Abin da ya haɗa da su, sun zo sun sai shilisho guda ɗaya a gona ne. Na yi kuskure. A ƙarshe ni dai yanzu dai afuwa nake nema a tare da su iyayen yaran su min afuwa. In Allah yadda ba zan kuma ba.
Kasancewar yaran da yake siyarwa da sholishan shekarunsu ba su haura 10 ba, aikin jarida kuma ya saka musu rigar kariya, hakan ya sa ba za mu iya sako muku muryoyinsu ba, sai dai kuma mun waiwayi Nuruddin Usaini, mataimakin kwamandan bijilante na hayin diga da ke ƙaramar hukumar Gwale, tunda jami'ansu ne suka samu nasarar kamo sarkin taɓargazar, wato Anas, mai sai da sholisho.
To Allah ya ba mu nasara muka sami kama shi da kuma yaran da isarwa da sholisho din. To yanzu mun kai shi gurin mahukunta, duk abin da ya kamata ya yi daidai abin da ya aikata, muna fatan za a yi masa hukunci daidai abin da ya aikata. Sannan ina kira da iyayen yara da su ƙara dagewa wajen kulawa da 'ya'yansu, don wannan abin ba ƙaramin matsala ba ne, domin shi cutar da al'umma yake.
Allah ya kiyashe mu da dana sani, da ‘yan Hausa ke cewa ta fi zuwarwa mai nadama. A nan kuma wani bawan Allah ne da ya yi wa kansa hangen nesa da ake cewa idan yaro ya hau ko dutsen dalar na goron dutse ba zai hango komai ba, inda ya yi wa kansa kandagarki wajen siyar da filinsa domin ya yi wa ‘yarsa tanadin aure, ko da yake a yanzu lokacin da za a yi mata auren ma bai zo ba, kasancewar shekarunta ma ba su kai ba, kawai dai ya yi wa kansa takidi, ko da ta Allah za ta kasance da shi. Ƙarshe dai ya siyar, amma kuɗin sun fai ɓatan dabo, an rasa ina suka shiga. Turƙash. Wannan sai jininsa ya hau 170. To ya hau ɗin ne, jinin ma ko bai hau ba, ga dai jakadan Suda, Abubakar Sabo da warwarar wannan murɗaɗɗen labari.
Mutumin dai sunansa Malam Nura, mai shekaru 70 a duniya, ya yi ƙarar wani matashi ne Usman Bello, bisa cewar ya yi masa zamba cikin aminci da cuta. Tun dai kusan a shekaru 4 da suka gabata ne, Malam Nuran ya saida wani filinsa da zummar zai tanadi idan auren ‘yarsa ya zo ba tare da an ji tsitsi ɗinsa ba. Sai dai an zargi cewa tanadin Malam Nuran fa ya gamu da tsitsigi domin ya faɗa hannun ɗan walawala wato Usman Bello, wanda lokacin da Malam Nuran ya saida filinsa wuri na guga wuri har naira 800,000, sai ya ce a danka kuɗin a hannun Usman, kasancewar lamari ne na zamani, kaffa kuɗin nan su zo hannunsa ya gamu da ɓata gari su zo har gida su wawure masa, tunda ku akwai harka ta zamani za a iya turo kuɗin nan ta asusun account ba tare da kowa ma ya sani ba. Hakan ku aka yi a cewar da awan Malam Nura a gaban babbar kotun shari'ar musulunci da ke zaman ta hoto da kusa da masallaci ƙarƙashin shehin malami alƙali Abdullahi Waiya. Kuma ko da rijistaran kotun ya karanta wancan matashi Usman Bello wannan kunshin tuhuma da ake masa, sai fa ya ce, "I tabbas ya san da maganar kuɗi, amma fa wancan laifi da ake zarginsa da shi sam sam bai aikata ba." To da jin haka ne fa sai lauyansa mai suna Anas Idris Baba ya zumbur ya miƙe a gaban mai shari'a ya ce yana roƙon kotun da ta sanya wanda yake karewa a hannun beli, wato dai wancan matashi da ake zargin an ba wancan kuɗi. Kot ta kuma amsa wannan roƙo, ta sa shi a hannun beli bisa sharaɗin cewa sai mutum guda ya tsaya masa, sannan kuma ya kawo hotonsa samfurin passport ya ajiye a kotun. Haka zalika kuma sai ɗan sandan kotun Isa ɗan Zuru ya je kafa ya kafa ya gano gidansa, sannan kuma mai unguwar yankin ya tabbatar da cewa wanda zai karɓi belin mazaunin unguwan ne. Ba da bayan haka sai ya ajiye 1/3 kuɗin wanda da muka buga a ban lissafi wato ras kwana kalkuleta a turanci ya ba mu cewar sai ya ajiye naira 666,000 da naira 6 da kwabo 6. Sannan suka cika sharaɗin belin. Bayan fitowa daga kotu mun zanta da baba wato Malam Nura, wanda cikin alhini ya bayyana yadda wannan lamari ya kasance.
Ni abin da mun kawo shi kotu a karɓa mun kuɗi na, bani da aikin yi, ba mai taimako na, a ban ko da gawayi zan sayar in kare haƙƙin Allah in kare kaina.
Ba kuma tare da ƙasa a guya ba muka waiwayi lauyansa wato Anas Idris Baba, wanda shi ma ya mana ƙarin bayani akan ƙarar da ake wa wanda yake karewa.
To maganar sanin da mun san da kuɗi mun san da su, to amma da zummar abin da aka ba wa shi wanda ake tuhuma a gaban kotu shine abin dubawar. Daga Ƙarshe kuma mun nemi kotu da ta ba da shi beli, kuma ta saka shi a hannun beli.
An dai sanya ranar 5 ga watan gobe na wannan shekara da muke ciki ta 2021 don ci gaba. Allah kyauta ya kuma tsare mu. Abubakar Sabo, Baba Suda.
Allah ya raba mana da malmalewar wannan zamani. To tun da lamarin dai yana gaban kotu, shi kuwa wani matashi mai suna Abubakar Ismail ya shaƙi iskar ‘yanci tun bayan da jami'an tsaro suka damƙe shi sakamakon zargin da ake wa ɗan uwansa, wanda shi ma ɗan uwan nasa fa zarginsa ake da laifin fashi da makami. Hukumar lauyoyin gwamnatin tarayya masu taimakawa masu ƙaramin ƙarfi ce ta jajirce har aka saki matashin bayan kwashe shekaru 3 a gidan ajiya da gyaran hali, yana cin abincin gwamnati kyauta. Barista Awwal Abubakar Ringim jami'i ne a hukumar, ya bayyana cewar laifin wani baya shafar wani.
Musamman wannan sabuwar dokar ta 2019 Administration of Criminal Justice Law ta ja kunne duk dangantakarka da mutum, ba za a kama ɗa dan ubansa ya laifi ba, za a kama uba dan ɗansa ya laifi ba. Kaga ko babu kusancin da yafi wannan.
To ya za a yi, shi aka tasa ƙaddarar ta zo. Da haka ne kuma zan sada ku da jakadiyar Suda, Khadija Rabi Indabawa, inda ta shigo da fanninmu na baiwa.
A fannin namu na baiwa mun samu bakuncin Alasan Musa Ahmad, guda daga cikin masu buƙata ta musamman kuma wanda Allah ya jarabce shi da lalurar rashin gani.
A haka aka haife ni da wannan larurar. Duk abin da zan yi shi kawai ina yin shi da lissafi. Misali, na san nan gurin abuna aka ajiye, to kawai na san jimin da'iman na zo wannan a gurin to kayana ne a gurin. Sai dai in an ɗauke shi an canza mai go an kai shi wani guri, to sai a ce min ai an ɗauke shi an kai shi wani guri da to shekara 100 safi na ba zai kauce daga wannan gurin ba. Babu yadda za a yi a ce duk inda zan je sai na nemi ɗan jagora ya kai ni ko da yaushe. To ko ɗana ne na da na haifa na ciki na, wataran zai gaza, ko kuma wataran zan katse mai wani abun musamman zuwa karatu ko zuwa makaranta in ce ya zo ya raka ni wani guri.
A wani makon da yadda Allah za ku ji mu domin ci gaba da jin wannan baiwa ta Alasan. Gare ka Aliyu Wali.
To Allah kai mu makon goban Khadija.
Baba Suda, Sarkin Labari.
Ai mana afuwa, agogon shirin namu fa ya kama jardanja, hakan ya zame mana tilas a wannan lokaci mu ɗisa aya. Hassan ɗan gidan Mamuda jikan Ya'o ya ɗauki magana ɗisu har ya saita min ita a bakina. Kuka ji ya zo muku tangararau kuma rangarɗau Aliyu ɗan mutanen gidan Wali da na shirya shirin kuma na gabatar da shi sannan a hankali. Nake cewa sai kun sake jina a shiri na gaba. Bisalam.